Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm by name Khadija Muhammad Thani from Faculty of Basic Medical Sciences, Department of Nursing, Khadija University, Majia. On behalf of all the Zamzam Educational Initiative beneficiaries, I would like to delve into the scholarship fund that was recently disbursed toward us by the Vice President, Alhaji Kashim Shettima. Alhamdulillah, among all the 15 students, each one of us has received an alert of 1 million naira, which is a tremendous blessing and a turning point in our academic journey. This support has not only lightened the financial load but also boosted our motivations.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. I'm here on behalf of the student of Khadija University, Majia, to celebrate an individual for his kindness and generosity. For the benefit of the outside audience, I would like to say this. A benevolent individual by name Malam Kashim Shettima, the Vice President of Nigeria, has given a whopping sum of 16 million to our children for their upkeep and the improvement of their studies. And alhamdulillah, each one of the 16 students of the Majia University has received a credit alert of 1 million. And as they have reported, the report we have been receiving from them, that has greatly improved their concentration and reading gesture to this gesture of Malam Shettima. Malam Shettima, the Vice President of Nigeria, was able to trickle down this money to the poorest of the social strata of Nigeria. I don't know which magic has used. Therefore, on this brief note, I want to celebrate him and to pray that Allah subhanahu wa ta'ala should guide him, should prolong his life and enhance his health. Inshallah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. A madadin iyayen yara wanda aka biya musu kuɗin makaranta zuwa Majiya University, Khadija University Majiya, domin zo mu miƙa saƙon godiya ga mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima da kuma Malam Aminu Ibrahim Daurawa, domin a sanadin Malam Aminu Ibrahim Daurawa muka samu wannan taimako wanda 'ya'yanmu, 'ya'yan talaka wanda muke ba ma tunanin za su iya zuwa wannan karatu, amma a sanadin wannan gashi an zo, mu wanda ba mu isa ba, yau ga 'ya'yanmu sun isa, an zo an biya musu kuɗin makaranta na karatu da kuma na harkokin yau da kullum. An ba su miliyan ɗaiɗai yaran nan, kuma a yanzu suna nan suna karatu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da muka samu wannan tagomashi. Muna godiya ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, domin a sanadinsa mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya ya taimaki 'ya'yan nan namu don su yi wannan karatu na likita. Allah Ubangiji ya sa wannan yara ya zama alheri gare su, ga al'ummar musulmi, ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara taimaka masa, Allah ya kare shi, Allah ya kare wannan gwamnati, Allah ya ba shi tsawon kwana, Allah ya biya bukatunsa duniya da lahira. Mun gode, Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm Maryam Abubakar Muaz. On behalf of the Zamzam Educational Initiative beneficiaries, I was opportune to express our heartfelt gratitude to our father in the name of Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, who is the founder of this scholarship awarded to us. May Allah subhanahu wa ta'ala protect him. Secondly, I would like to express our gratitude to our father in the name of Alhaji Kashim Shettima, GCON. Words can never adequately convey the depth of our gratitude. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you, guide you, answer your prayers, Fulfill your wishes. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayina na ɗaya daga cikin uwaye na wayannan 'ya'ya da aka kai su Khadija University Majiya, wato 'ya'yan Zamzam wanda aka ɗauke su under initiative na Zamzam Foundation. Muna matuƙar godiya ga wannan nasara da 'ya'yanmu suka samu sakamakon wannan ƙungiya ta Zamzam Foundation da suka samu dama suka samu wannan scholarship zuwa Khadija University Majiya. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, bisa wannan gudumawa da ya bayar domin ci gaba da nasara na 'ya'yanmu waɗanda ba mu zaci wannan dama za ta same mu ba. Saboda ikon Allah da kuma so da kishi na al'umma ya sa wannan dama ta iso gare mu. Muna matuƙar godiya da mataimakin shugaban ƙasa. Muna fata wannan aiki da ya yi na alkhairi, Allah ya sa masa shi a mizani, Allah ya sanya masa shi a mizani, Allah shi ma ya duba bayansa yadda ya dubi bayanmu. Allah kuma ka sa albarka, Allah ka sa su yi mulkin shi cikin nasara. Ya Allah, duk abin da zai cutar da shi ko iyalansa, ya Allah ka kawar masa. Ya Allah, muna miƙa godiya ga shugaban wannan foundation, wato Malam Aminu Daurawa, wanda sanadiyarsa Allah ya kai mu ga wannan nasara, muka samu wannan damammaki. Muna matuƙar godiya gare su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ayyukan da suke yi na alkhairi a mizani, Allah kuma ya biya su da gidan aljanna mafificiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A madadin wannan cibiya tamu ta Zamzam Educational Initiative, muna miƙa godiya da addu'a da fatan alheri zuwa ga mataimakin shugaban ƙasa a Kashin Shatima bisa gudunmawa da ya ba wa ɗalibanmu da suke karatu a makarantu daban-daban da kuma ɗaukan nauyin wasu domin su ci gaba da yin karatu a jami'o'i daban-daban. An san wannan shiri damu dama mun gina shi ne akan yara marayu da kuma marasa ƙarfi mata waɗanda Allah ya ba su hadda Alƙur'ani kuma ba su da gatan da za su iya ci gaba da neman ilimi ko karatu, suna nan barjak a cikin al'ummar nan tamu. Muka yi tunanin cewa bari mu fito da wani shiri domin ba su tallafi da gudunmawa da taimaka musu su yi ilimi. Kuma alhamdulillahi, bayan mun samu taimako daga mutane ɗaiɗaiku daban-daban da cibiyoyi, a ƙarshe shi mai girma vice president ya samu wannan labari kuma ya amince cewa zai ci gaba da tallafa wannan shiri namu na taimakawa 'ya'yan talakawa da kuma marayu waɗanda suke mata zalla su karatu akan fannoni daban-daban na lafiya. Kuma ya ƙara faɗaɗa mana aikin zuwa wasu manyan jami'o'i kamar Jami'ar Hikima da take Ilorin, kamar Jami'a ta Maiduguri da UK, da kuma Jami'an Science University da ke Azare, da kuma ita kanta Khadija University, inda nan ne muka fara kai ɗalibai. Sauran jami'o'i kamar BUK da makamantansu, wanda ya ba mu dama cewa mu kai ɗalibai kuma zai ɗauki nauyinsu a kan wannan shiri namu. Sannan kuma da ba wa su kansu ɗaliban namu tallafi na yadda za su riƙe rayuwarsu a lokacin da suke makaranta, tunda mafi yawansu dama 'ya'yan talakawa ne. Kuma har ma yanzu haka akwai ɗalibai wajen mafi ko waɗanda suke sun samu admission yanzu kusan su 12, waɗanda ya tura musu ko an tura musu kuɗi na yadda za su gudanar da wannan kusan 100,000 duk wata. Kuma kowace an saka mata miliyan 1, su 12 nan kowace an saka mata miliyan 1 account, wanda yake nufin an bata na shekara ɗaya kenan duk wata 100,000, wanda wani taimako ne na karatu. To ba abin da muke sai dai godiya da addu'a da fatan alheri da mu da iyayen yaran nan da masoyansu da 'yan uwansu da duk al'umma da suka samu wannan labari. Duk da dai ya ce kan mu faɗa, amma gaskiya mu dole mu faɗa domin alheri ne aka yi shi, kuma akwai buƙata yadda ake faɗa abubuwa mutane sun yi ba daidai ba a faɗa. Ya kamata in sun yi alheri kuma su ji an faɗa, akalla a yi musu addu'a, a yi musu fatan alheri, kuma waɗanda suke sha'awar yin wannan aiki su ma za su samu labari su ci gaba. Da haka muna addu'a, muna godiya ga mai girma vice president Kashim Shettima bisa wannan yunkuri da gudunmawa da ya bayar. Kuma muna masa addu'a, muna masa fatan alheri. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tsare shi daga dukkan abin ki, Allah kuma ya sa wannan aiki ya ci gaba. Muna masa fatan alheri, muna addu'a. Wassalamu alaikum.
Ala guburo
Bodiye na ba, bodiye na ba, sai dangi askirmiri, sai dangi askirmiri, moye na, moye na, sai dangi askirmiri baba, sai dangi askirmiri baba.